Mutumin da ya shiga guri ba neman izini ba, dukkan al'amuran nan kusan na rayuwar duniya izini ake nema. Ka shiga guri babu neman izini, dukkan abin da ya faru komai ta fanjama fanjam, baka da makubuta a kai. Wannan zai kare ka daga zargi bayan doka ce ta Allah. Ko ba haka ba ne yan uwa? To sai Allah ya ce sai kun nemi yardan masu su. Neman izini, isti'inasi shine neman yardan mai wajen da yana da masaniya kuma ya amince. Sai kun nemi izini, kamar yadda kira'o'in Abdullahi ɗan Abbas zai ce tasta'azinu, shine ma'anan hatta tasta'anisu ga masu rubuta shi, kuma suka rubuta shi a haka tun lokacin saukan Qur'ani din. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayanansa cewa hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha, Qur'ani ne mutawatir. Hatta tasta'anisu ai hatta tasta'azinu, sai kun nemi yardan masu su, sai kun nemi izini. Wa tusallimu ala ahliha, sannan ku yi sallama akan ma'abutansu. Ga neman izini ga kuma sallama, wanda sallama ɗin wata kuɓuta ce daga dukkan aibi, sannan ɗaya ne daga cikin suna na samun amincewa daga cikin sunayen Allah. Sannan addu'a ce wadda take tsirar da ma'abuta gida ɗin, kuma take tsirar da mai yin sallama ɗin kanta, ita sallama. Zalikum, tsara neman izini mashiga ɗakin wani ko gidan wani, sannan yin sallama. Kuma sallama da mutum zai yi shi, ya yi shi indirect, ba directly ba. Ma'ana ba sai ka gama ƙure cikin gidan sannan ka ce assalamu alaikum ba, ko sai ka gama kutsa kanka cikin ɗakin ka ce assalamu alaikum. Shi yasa neman izinin ya fara gabata kafin zuwan sallama. Kar ka ce to tunda ka yi sallama ai ba shi kenan ba, ko ansa ko kara ansa, ai kai ka yi sallama. To ko an ansa ma ɗin sai an baka izini, akwai buƙatar izini. Wannan shi ke nuna cikan hankalin mutum da kuma irin ladabinsa na fahimtar addininsa na musulunci. A ko'ina yake zai zama wayayye, ba zai zama ba ƙauye ba. Zalikum khairul lakum, shi neman izini ga shiga guri wanda yake ba naka ba, na wasu ne, ko gida ko ɗaki, to shi ne ya fi dacewa mafi alkhairi gare ku, ku yi shi haka, kar ku gajiya, kar ku ƙosa. La'allakum tazakkaru, la'alla kuna wa'azantuwa. Bi ma'ana ƙila in kun bi wannan za ku ɗoru akan hanyar shari'a, ku ɗau wa'azi, ku ɗau izina. Kuma tabbas in kun bi wa'azi zai muku amfani. La'alla tarjihi ne ga gare mu, an ce watakila kaga akwai tsammani gare mu, shi Allah babu wani abu na tsammani a wajensa. In ya tabbatar da abu to in sharaɗi ya cika, jawabin sharaɗi in ya zo ko to dole ne za a samu fa'idan wannan ƙila wa ƙala ɗin. Tabbas idan kuka nemi izini wajen shiga gidaje ko ɗakuna waɗanda ba naku ba, sannan kuka yi sallama wa masu su, to haƙiƙata wa'azi zai.